Neman kuɗi ta hanyar caca da yaudara da ha'inci da cutan wanda bai sani ba. Ta yi hani akan caca da dukkan wata dukiya da mutum zai neme ta ta hanyar in ya sa ta wataƙila ya ci, wataƙila a cinye shi. Yanzu ba sai ka ɓata lokaci ba, ina magana akan caca. Caca nau'uka ne na neman kuɗi da yawa, amma yaya ake gane caca dukiya ta mu'amala ta haram? Duk kasuwancin da ka shiga ka zuba dukiyarka, ka zuba ne a gaibu, kuna musabaka ne. Da haka wataƙila wancan da ya zuba shi zai cinye, baka da uwar kuɗi ma ba za ta dawo ba. Kaga shi kasuwanci za ka zuba ta hanyar da Allah ya halatta ma, wataƙila ka yi asara, wannan ba komai, wataƙila ka ci riba, wannan ba komai, Allah ne halatta maka, zai canja maka. Mutum ya zauna a gida ya tura ana betting, sai tura kuɗi, yana jiran kawai da ƙwallo ta ci na gari kaza za a tura mai miliyan kaza. Caca. Za mu buga misalai a kansu, kun fi ni sanin su tun daga sunan a cikin wayoyinku. Ga mutum mai addini, Ustaz, yana zama sahun gaba, yana canja riga, amma wallahi da caca yake rayuwa. Caca ta wayoyi, caca ta bankuna. Kurin mutum yana caca, ana turo mai kuɗi ba a sani ba, kawai na kwance, bai zuwa kasuwa, bai zuwa gona, baya noma, baya kasawa, baya komai. Sai ce ai shi ya samu hanya. Turawa sun halakar da ku, sun tabar da ku. Duk kuɗin da za ka nema, ka nemi malamai ka tuntuɓe su, su gaya maka wannan halal ne ko haram. Da haka musulunci bai halatta mana mu cuci yan uwanmu ba, mu yi mu'amala maliyya wanda mutum zai shiga cikin taraddudi da shakka, Allahu a'lamu, ko a cinye shi ko ya ci. Malam, ka duba, ana buga ƙwallo a Spain, ana buga ƙwallo a Faransa, ana buga ƙwallo a America, mutum yana nan Kano yana Jakara, yana cikin ɗakin sa kullum zai shiga caca. In an gama ƙwallon fa, idan wasu sun ci, ko sai a turo musu miliyan 100 haka kurin. Ka san nawa ya tura? Wataƙila 5,000 ya tura, wataƙila 100,000 ya tura. Haka kurin ya gina gida, ya canja mota, ya yi sabon aure, baka san ina ya samu kuɗi ba. Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani: ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan. Abubuwa ne Allah ya jero a cikin wannan sigiya da caca ɗin nan gabaki ɗaya. Duk waɗannan ƙazanta ne daga aikin shaitan. Annabi ya ce, Allah ya ce, ya ce inna ma yuridu shaitan wa yuqi'a bainakum al adawata wal baghdha fil khamri wal maisiri. Shan giya da kuke yi, caca da kuke yi, shaidan yana so ya sanya gaba ne da kiyayya a tsakaninku. Yin caca yana jawo gaba, yana jawo kiyayya, kamar yadda shan giya take jawo gaba, take jawo kiyayya tsakanin mutane. Ubangiji da ƙarshe ya ce kuma hana ku yin sallah, fa hal antum muntahun. Mu'amala da caca zunubi ne babba, kuma rayuwa akan kuɗin caca ba shine rayuwa da ɗan adam zai ji daɗi ba. Caca munkari ne mai girma, fasadi ne a bayan ƙasa. Giya ita ce ummul khaba'is. Caca cin dukiyar mutane ne ta hanyar barna, da ita da naman alade da riba duk haram. Allah tabaraka ta'ala ya haramta qat'iyyan, kuma haramcin waɗannan abubuwa sanannu ne ba tare da wani ɓata lokaci ba, kowa ya sani, Qur'ani yayi, manzon Allah yayi bayani. Jama'a, shari'ar musulunci tana ginuwa ne akan adalci, tana ginuwa ne akan hani dangane da zalunci. Da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi hani akan caca, sai ya hana, sai ya halatta ai jingina. Tunda baka da kuɗi kana son wani kaya, ba da wani abunka sai ka karɓo wani abu. Yanzu idan ina neman abinci a gidana ba da shi, zan sai buhun shinkafa, sai na je na ba da rigata da hulana, wataƙila ya yi kuɗin buhun shinkafa, sai in ce karɓi, ba ni buhun shinkafa in ci. Kamar yadda manzo Allah ya yi ba da jingina, ya karɓi kwano 30 na abinci, har ya mutu ma bai biya ba. Kaga jingina, ka ba da wani abu naka collateral a riƙe, a baka wani kuɗi, ka dawo da abin da ka karɓa ba tare da ƙari ba, wannan halal ne. Kaga jingina kenan. Allah sai ya halatta wannan.
Allah ya haramta riba, sai kuma ya ce ku je ku yi kasuwa. Allah ya haramta zina, sai ya ce kuma ku je ku yi aure. Irin waɗannan abubuwa da yawa, in Allah ya ce kar ai kaza sai ai kaza, kar ai kaza to ai kaza. Duka waɗannan abubuwa ne masalih da Ubangiji tabaraka ta'ala ya kawo. Ƴan uwana, daga cikin hanyoyin caca yau da mutane suke yi a cikin mu'amalolinsu suna nan da yawa. Akwai inda zaka je, shago ne na kasuwanci babba, sai a sa maka na'ura da kwamfuta na zamani, sai a ce ka je ka, in ka sayi abu kaza, wani abu ne suke so su sayar shi, idan ka sayi abu kaza to za ka ci ribar kaza ko za ka samu kaza. To za ka iya zuwa ka je ka sayi abin fa baka da bukatarsa, ka shiga ne saboda wannan cacar. Su da suka zo yin wannan abin ba su yi shi ne saboda addini ko wani abu ba, a'a, Allah ya hana, annabi ya hana, sun sani, amma dan su halakar da ku. Kai kuma saboda kwaɗayin duniya shikenan sai ka je kai. Daga cikin nau'i na caca yau ga karta, ga lido. Mutum ya zauna a ƙofar gida suna shan shayi, an yanka musu balambu sun ci sun ƙoshi, suna lido. Manyan mutane suna lido, suna karta, ana sa kuɗi. In an yi kaza wanda ya ci ya ci kaza, in an yi kaza wani za a zo ana cinye shi, an ci kuɗin aljihunsa, ya saka hularsa ana caca a cinye ta, ya cire agogo ya ɗora a cinye agogon, ya zo ya ce to babbar rigarsa in an yi an cinye, to kaza kaza, sai an cinye shi komai. Akwai wanda aka ce da aka zo cacan ba abin da ba a cinye shi ba, sai wani ne ya taimaka mai da sadaka riga saboda ɗan caca ne shi. Kashe kuɗi a banza kenan, caca aikin banza. Amma abin tausayi yau musulmi akarmakallah, a ƙofannin unguwanni ake kafa kiosk kiosk ba a cikin unguwanninmu da a Sabon Gari ake yi. Naija Bet, wace ce bet, wane ne bet? Wallahi har matan aure, matar aure tana cikin gida za ta turo da kuɗinta ta ce ta zaɓi Arsenal ko ta zaɓi kaza ko a yi kaza, a je a sa mata, shikenan a jira. Ina addini, ina shari'a, ina musulunci? Da wasu abubuwa da ake yi shi ma kamar yin life insurance, inshorar rayuwarka gaba ɗaya. Malamai duk sun yi bayani. Kawai ka je wata ma'aikata kai ta danna musu kuɗi, kai ta danna musu kuɗi, kai ta ba su kuɗi, kullum a ware maka wani kuɗi da sharaɗin cewar idan ka daina aiki ko kai asara aikinka za su rinka biyan ka wani adadi na albashi. To idan kuma baka daina aikin ba fa, in baka in baka idan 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 baka rasa aikin naka ba fa, ina kuɗinka? Sun cinye, caca kenan. Za a dawo maka da shi? A'a. Idan ka mutu, life insurance, to za a taimaka wa iyalinka a rinka ba su, amma fa da sharaɗin duk wanda ya mutu kafin shekara 70 bai da benefit. Ka lura, duba caca. In ka mutu kafin shekara 70, ko ka shekara 70 ɗin nan kana wannan 69 kana sa musu kuɗi, to baka da wannan benefit ɗin. Mai shekara 50 bai da shi, mai shekara 60 bai da shi. Daga shekara 70 ne zuwa kaza. Wasu ma suna ƙarawa sai mai shekara 80. Saboda me? Sun san ba da yawan ku ne za ku kai shekara 70 80 ɗin ba. Ciwon suga yana kashe ku da wuri, hawan jini yana kashe ku da wuri, haɗarin mota saboda rashin kyawun hanyoyinku yana kashe ku da wuri, ‘yan ta'adda da aka shuka muku suna kashe ku da wuri, tsoro da damuwa yana kashe mutum da wuri, rashin abin da zai ci yana kashe mutum da wuri, damuwar rayuwa tana kashe mutum da wuri. Sai ta karɓan kuɗin ku. Ko kuma a zo a sa maka inshora na lafiya, a ce ga wani asibiti nan za ka je kullum ana cire kuɗinka, duk albashinka za a cire 50,000 misali duk wata. Sharaɗin in ka zo za a duba ka, matarka za a duba ta, amma ɗa biyu ne kawai, ɗa na uku, ɗa na huɗu, ɗa na biyar, tunda a tsarin su na tura ba su yadda da wannan 'ya'yan ba, to ɗanka bai zai zo ya amfana ba, amma ko kuɗinka ne. To ka tambaya, lokacin da ka shekara 20 kana ba su 50,000 50 kuma baka je asibitin ba, to ina kuɗinka? Sun mula, sun tafi a banza. To caci kenan. Duka wannan fa da shi ake muke rayuwa a ma'aikatunmu. Ko a zo ma'aikata a ce duk wani ma'aikaci duk wata za a cire ₦1,000 albashinsa, duk wani ma'aikaci. Me za a yi da wannan kuɗin? Wai ko da wani zai zama gurgu, ko wani zai makance a kore shi daga aiki, ko wani zai samu shan inna, ko wani zai wani rashin lafiya, ma'aikatar ta daina biyan su albashi, to su kuma a wannan ne za su rinka biyan ka Wani adadi na kuɗi da suka yadda da shi. To in baka zama gurgun ba fa, in baka samu shan innan ba fa, in baka, ina kuɗinka? Babu. Ba a gina shi akan adalci da tsarin inshora ta musulunci, at-takaful ba. A musulunci muna da at-takaful al-ijtima'i. To duka irin wannan house insurance, car insurance, haka kurin fa motar ka zaka saya kai ta biya mata kuɗi. Kullum wata zaka biya mata kuɗi. Idan ta lalace zaka je a gyara. In kai hadari, inda sharaɗi shi ma da sharuɗa masu tsanani, za a canja maka ita. To in baka yi ba fa, sun ci kuɗinka. Nawa ne yake iya kashe mota? Wani sai ya hau mota shekara 30 bai taɓa haɗari ba. To kuɗin da ya baka shi kuma fa? Babu wani lissafi na musulunci. Kuma duk musulunci ya kawo mana badil, canjin waɗannan abubuwan gabaki ɗaya. Yan uwana, an samu matsaloli da yawa na harkar neman kuɗi da aka kawo. Wasu sun kafa ƙungiyoyi daban-daban ba don wani abu ba, saboda su rinka karɓan kuɗin mutane ta hanyar caca da kuma zalunci da cutar mutane. Abin tausayi, musulmi ya je shiga wannan mu'amala ba tare da ya tuntuɓi ainihin wato shari'a ba. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya masa rahama, ya yi bayani akan haramcin waɗannan abubuwa. Haka Ibn Qayyim, almajirinsa, a cikin littafin Alfurusiyya ya yi bayani akan waɗannan abubuwa da ƙazantarsu. Ya ce wa allaq alfalaha bi biha, Allah ya rataye rabautan ɗan adam in ya nisanci waɗannan abubuwa su caca. Sannan ya nuna mana akan hanyoyi na ɓarna waɗanda suke jawo haramci da irin abin da shaiɗan yake afkawa a tsakaninmu na ƙiyayya da gaba da kuma hana ma yin sallah. Ibnu Taymiyya a cikin Majmu'ul Fatawa, juz'i na 32, shafi na 237, yayi bayani cewa caca tana ɗauke da ɓarna guda biyu. Barna a cikin dukiya shine aklu al-amwal bil batil, cin dukiya ta hanyar haram. Haka kurin sai ka ji an ce ka ai wani ya samu kuɗi. Ya haka ya samu kuɗi? Caca ya shiga. Ka san me? Kuɗin mutane ne fa za a tattara maka sai a baka haka kurin. Yanzu sai a sa wata musabaka, a ce jama'a, duk wanda ya kaza zai ci kaza. An sa miliyan 20. Idan an zo miliyan 20 ne, kun san dabarar da suke yi? Sun yi ta tallatawa, suna yadawa, sai su shekara suna nema. Billahi azim, sai su tara miliyan 1000. Kamfanin cacan sai ya tara miliyan 1000, sai a ce wanda zai ci a cikin ku ya ci miliyan 20. Ka san adadin wanda suke subscribing? Abu kaza ne, in ka saka ₦100 ko 1,000, za a baka 100,000. To sai mutum miliyan 50 su yi subscribing. Miliyan 50 su yi ta sa ₦100, ₦100, ₦100. Ka nemi masu lissafi su gaya maka ₦100 kawai sau miliyan 50 ko miliyan 20 ko miliyan 2 ma ko miliyan 3, misali ne na fada. Idan suka gama tara musu kuɗi, kuɗi ya haɗu, sai su zaɓi wanda za su zaɓa, mutum ɗaya. Sai a ɗaga a ce wane wane a gari kaza, a ƙauye kaza, shine ya ci. Sai a kira shi, sai a karrama shi. A cikin kuɗin da mutane suka tara musu miliyan 1000, sun ɗauki miliyan 20 sun ba mutum ɗaya. Sai zo yana murna cewa ya ci, ya ci, alhali kuɗin mutane ne aka tara masa aka bashi bil batil. Suna nan mutane musulmi suna wadaƙa da kuɗi da gina gidaje da hawan motoci masu tsada da alfahari da ɗaukan mata suna tafiya Saudiya, su je Dubai, su je ina da kuɗin caca. Ba sa jin wani wa'azi, ba sa so ma a musu magana. Kuma abin tausayi malam, kana zaune a ɗakinka a waya, bankin da kake ajiyar kuɗi sai rinka kawo maka tallan caca. Sai ga an ce subscribe, subscribe, yes or no. Kai baka sani ba, kana sauri ka danna yes, shikenan a cikin kuɗinka baka sani ba kawai sun zare, ka shiga caca. Wanda wannan rashin gwamnati mai adalci da hukumar da za ta bi mana haƙƙi shi yasa kamfanonin nan suke mana wannan rashin mutuncin. Wanda bai sani ba kullum sai shiga. Akwai ba abin da za su nuna maka, billahi azim malam, kana taɓa taɓa za ka shiga application ɗin. Idan ka shiga application ɗin sai wayar ta makale, ba za ka fita ba sai ka danna no, ka danna can, ka danna can, ta ƙi, sai ka danna yes. Kai yes ne ko zai zo ma. Kai duk dabara, in ba dabara kai ka kashe wayar kai open ɗinta ba ta dawo fresh ba, Wallahi sai dai in ka danna yes ɗin nan sai ga ta zama normal. Zalunci, cutar mutane. Kamfanin waya, kai ta kira ba network kuma ana cire kuɗinka. Sai kai minti 5 kana hello, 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 kuɗi yana ta tafiya. Shi ce wallahi ba na ji, ba na ji. Wace hukuma ce za ta bi maka? Babu. Amma kuɗinka yana ƙarewa, zance ya ƙare. Kamfanonin waya su ma su yi ta ba da caca, ba da kaza a baka kaza. Duka da bankunanmu, musamman sababbin bankunan nan na aljihu yanzu, wanda ba su da ofis, ba a ganin ofishinsu. Caca da suke sawa a cikin tsare-tsarensu, wallahi ba za ka irga ba. Iya wayewanka, iya saninka, iya jahilcinka, kuma iya cutuwarka. Mala, akwai cacan da za ka shiga baka san ma ka shiga ba. In kana mu'amalar kuɗi, ai ta ciran 1,000 duk wata a kuɗinka, baka sani ba, ba za ka fahimta ba, tunda ba kowa yake kula da balance ɗinsa ya canja ba, musamman mai hada-hadar kuɗi. Za a cuce ka, ba wanda zai bi maka kado. Suna nan da yawa. Da haka Ibnu Taymiyya yayi nuni akan wannan haramci, haka shi ma a Ibnu Qayyim, Allah musu rahama, duk sun yi bayani a cikin wannan. Ibnu Qayyim a cikin Al-Furusiyya, Ibnu Taymiyya a cikin Majmu'ul Fatawa yayi bayani mai kyau dangane da illolin caca da abin da caca take afkawa a cikin al'umma a yau. Ya ku yan uwana, duk wanda yake yin caca kuma yake taimako a caca bai da bambanci da wanda yake taimako a shagiya ko yake shan giya, dan duk nasi ɗaya ne ya zo ya magana akan haramcin su. Sannan ta'awun ne alal ismi wal udwan. Kuma ku sani, shari'ar musulunci tana yaƙar caca, bata yadda da caca ba. Kiosk kiosk da kuke kafawa samari matasa na caca, kaga ba a sai da komai, amma yaro yana cikin kiosk yana zaune, kaza bet, caca ake yi ta ƙwallo, caca ake ta kaza, musabakoki da yawa a cikin wayoyi, baka sani ba, kawai sai dai ka je ka shiga. Zalunci kan zalunci. Ijma'i ne na malamai, nassi ne na Qur'ani da sunna akan haramcin waɗannan abubuwa. Da haka shari'a tana kan adalci da kuma koran zalunci. La darara wala dirara, la darara wala dirara. Ibn Taymiyyah, Allah ya masa rahama, ya sake ce a cikin Majmu'ul Fatawa, ya ce yana daga cikin adalci shine abin da ya fito zahiri a fili, mai hankali duk yana iya ganewa. Shari'a ta ce duk wanda ya ba da kuɗi to ya kamata a bashi wani abu. Ka gane, shine shari'a. Ka bayar to a baka. Babu maganan ka bayar ba lalle a baka ba. Caca kenan. Za su ci kuɗinka, ba inda za ka je. Kuma da yawa cikin kamfanonin cacan nan ba su da ofis. In ka zuba kuɗinka suka cinye, sai su disappearing. Ba da kaza ka rinka sa kuɗinka, ka ba da naira miliyan 1 duk wata, za a rinka baka 50,000 ko 20,000 ko dubu kaza. Ba su da ofis a Sabon Gari, ba su da shi a Gadon Kaya, ba su a kaza. Sai sun tara miliyan ɗayan ku za su yi ta bayar, sai a ce wannan an bashi. Ba da miliyan 20 za ka samu miliyan 5 bayan kaza, sai a ce a wani an bashi, a ta nuna wa a wallahi wani an bashi, kai ma ka tura, kai ma ka tura. Wallahi wani a cikin 'yan kasuwa cikin kunan ya zo ya same ni, ya ce yaronsa a kasuwa ya shigan masa caca bai sani ba. Ya yi ta ɗiban kuɗin shago yana shiga caca. Ya shiga na farko ya ci, ya tura miliyan kaza aka tura, ya ce ni ban sani ba, ya damun da kuɗina saboda ba mu zo lissafi ba. Ya daɗa tura miliyan kaza ya ci, ya tura bai ci ba, ya tura bai ci ba, amma abokinsa ya ci. Ya ce wallahi yau malam ina ce ina maka bayani, na bincika a shagona sama da miliyan 150, yaro ne ɗan gidan yayata gashi nan ya miƙa a caca. Da muka ce ina kai kuɗi, ashe cace shiga. Ya ce malam, na nemi kamfanin a ina yake, ina ofis ɗinsu, yana sama. Duk ofisoshinsu a sama suke. Yanzu abin da yaran kasuwa suke yi kenan. Duk mai kasuwan da bai zama waye ba, musamman yaron da ka bar masa harkar kuɗi a hannu, cikin sauƙi a Moniepoint ɗinsa ko Opay ɗinsa ko kaza ɗinsa, kawai daddannawa zai yi. Da ya danna ya shiga, a cikin kuɗinka ne za a tura naira miliyan 5, ba ka za ka gane ba. Yana jiran kaza a turo, in an turo kuma yana zai ci, wataƙila ya iya tura wani account number za a tura masa ribar. In bai ci ba fa, suna nan da yawa. Wani an kore shi, wani an tsine masa albarka, wani an yi kaza, ga sunan dai da yawa. Da haka wajibi akan musulmi ya yi ƙoƙari ya nemi hanyar neman kuɗi ta halal, Kuma ya nemi hanyar da zai rayu yanda Allah zai yarda da cinsa, ya yarda da shansa, ya yarda da mu'amalarsa. Ka gina gida da kuɗin halal, ka hau mota da kuɗin halal, ka yi aure da kuɗin halal, ka je haji da umra da kuɗin halal, ka taimaki iyayenka da kuɗin halal. Billahi azimu, duk wanda ya tara kuɗi na haram, manzon rahama yana cewa kullu lahmin nabata bil harami fan naru aula bihi. Duk naman da ya ginu akan haram, wannan wuta ce tafi cancanta ta cinye. Daga cikin cacan da ake yau a cikin wayoyi da kuma bankuna, na gaya muku akwai na bankuna, za su tallata ma, in ka zo transfer sai ga hoton wani yana kaza, ana kwaɗaita maka. Suna yin caca. Sannan a waya kawai application application, in dai kana shige shige za ka je ka shiga application 20 na caca. Debit card ɗinka kawai za ka rinka nunawa, ko card ɗinka na kaza ko na abu account ɗinka, shikenan kawai za su cinye. Akwai irin su M-Sport, irin su Ilot Bet, irin su BetKing, Pipa PlayStation, Betano, Bet Paripasa, Paripasa Bet, Premier Bet, Mega Pari, Cloud Bet, Super Bet, Wance Bet, Wance Bet, suna nan tsinannu da yawa da suke cin kuɗin mutane bil batil. Baka da ilimi, baka da ilimin zamani, baka da wayewa, baka sani ba, ana kawo maka mu'amaloli na kuɗi, kana shiga, kana jefar da addininka da ainihin mutuncinka, ka shiga cikin yaudara, ka shiga cikin cin amana, ka shiga cikin kaza da sauransu. Da haka ƴan uwana, wannan abun ya yawaita, shi yasa muka yi huɗu ba akan shi. Yanzu nan na muku huɗu nan a waya ta akwai su, ba wai fa ina yi ba, amma in dai zan buɗe zan gani. Kai ma akwai, kuma da yawa cikin ƴan uwa suna yi. Sai ka ji ana zuwa ana murnawa ne, musulmi fa dan cikin gari fa. Ya akai? Ai wallahi wani ya ci naira miliyan 200, ba ga ya kai ubansa Maka ba, ba ga ya canja mota ba, ga ya gina gida ba, ya bar cikin gari yanzu yana gina katafaren gida a wani fili da ya sai a Rijiyar Zaki a kaza. Ka san kuɗin mai kuɗin caca. Baya zuwa kasuwa, baya kasa kaya, baya noma, baya kaza. Turawa sun samu muku hanya na yaudara na neman kuɗi haka kurin, baka kasa ba, baka wahala ba, kurin kana ta cin kuɗi. Wai ana ce ma wai ai zamani ne ya kawo, zamani ya kawo, za ka yi bayani. Allah gane da mu. Wannan kenan.